Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To Dakta, muna bayani akan mana bayani dangane da abin da ya shafi abin da ya kamata asibiti ya tattara, kuma mun ga abin da ya shafi likita.
Yauwa.
Yauwa, to za mu tsallaka kan masu jinya sai muka abin nan.
Za ka samu asibiti akwai masu jinya, ma'aikatan jinya.
Eh. Eh.
So idan ka je asibiti za ka samu ƙwararrun ma'aikatan jinya ne su kuma a kowane fanni.
In babu su ƙila ma ba asibitin suna.
An babu su ma babu yanda asibiti ya tafi.
Haka ne.
Ai shi yasa ake kiran shi asibiti.
Eh.
Ana son akwai wannan abubuwan. Idan ka je za ka samu cewa ma'aikatan jinya ne su kuma ma'aikatan jinya ta kowane fanni.
Mm.
Ma'aikatan jinya abin da ya shafi ido ne.
Mm.
Ma'aikatan jinya abin da ya shafi a'a rashin lafiya na ƙashi ne. A'a ma'aikata ne na jinya abin da ya shafi yara ne. A'a ma'aikatan jinya abin da ya shafi masu taɓin hankali ne. Ma'aikatan jinya ne waɗanda ya shafi ƙwararru a kowane ɓangarori na ɗan adam.
Ƙwararru dai a kowane ɓangarori na gaɓoɓin ɗan adam.
Za ka samu cewa su ma akwai ma'aikatan jinya wannan.
Mhm. Dama kuma an mana bayani su waye ma'aikatan jinya a zaman zaman da muka yi a baya ƙwarai da gaske.
Dama mun yi bayani a baya zaman da yau su waye ma'aikatan jinya. To za ka samu cewa shi asibiti yana buƙatan waɗannan ƙwararrun ma'aikatan jinya ƙwararrun.
Mm.
So in ba asibiti babu waɗannan, to ba asibiti ba ne, bai cika asibiti ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda dole ana buƙatan waɗannan ƙwararrun ma'aikatan jinya a asibiti.
Mm.
To kuma kowane fanni ko me ka ɗauka a jikinka na mara lafiya, to akwai ƙwararru akan wannan abun a asibiti, ana buƙatan su kuma za ka same su a wurin.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ake kira occupational therapist.
Mm. Eh.
Kaman su kuma misali za ka ɗauki kaman irin asibitoci wanda yake asibiti ne amma wanda ya shafi akan kaman na marasu taɓin hankali.
Mhm.
Za ka samu cewa akan mutum idan ya ka kai shi ya zauna akan koya mai sana'o'i, ɗinki ne.
Mm. Mhm. Da a cikin asibitin.
Da a cikin asibiti ne ana koya mashi ɗinki da duk wasu abubuwa dai ayyuka haka.
Eh. Kamar masana'anta dai za a ce kenan.
Kamar masana'anta eh. So amma za ka ga an buɗe wuri ana koya musu, ana kuma sannan kuma a asibitin ne su kuma wurin, sannan kuma akwai wurin saboda ana so mutum a ɗan riƙa ƙwaƙwalwan shi ya zamana cewa ana ɗan tana ɗan yin aiki, sannan kuma ana ɗan sa mashi wasu abubuwa wanda yake ana cire mai wasu tunani wanda yake ji ba a takure yake ba.
Mm. Tana ɗan yin aiki, tana tunani, tana ɗan. Mm.
Za ka ga akwai wurin, za ka ga wurin ɗan kiɗe-kiɗe haka da za a ɗan ware musu suna yi, a ɗan kai su su ɗan yi kiɗe-kiɗe, su ɗan yi rawa.
Mhm.
Akwai su kekunan ɗinki haka a wurin, akwai irin sana'o'i, akwai kuma kayayyaki irin ɗan kayan ƙwallo haka da sauransu.
Sana'a hannu dai haka.
Irin dai kayayyaki na motsa da sauran abubuwa haka. Za ka samu cewa asibiti kuma akwai wannan abu.
Haka ne.
So duk asibiti ana buƙatar wannan abubuwan saboda shi mara lafiya ba ya cika ba wai yana buƙatar kawai ya ta bacci ana ba shi magani ba ne.
Mhm. Eh, lalle dole ya cika asibiti. Eh.
So akwai ƙwararru masu kula da wannan abu.
Ana ɗan motsi haka.
Ana motsi a wannan mara lafiya ya fara samun sauƙi, ya kamata ya kaza ne.
Eh.
Wannan ka gane? To duk irin wannan abubuwan.
Haka ne.
A'a sai mara lafiya ya zo ya ce a'a shi ai ya saba yana ɗan mai buga ƙwallo ne ko kuma yana ɗan yin kaza ne. To duk akwai irin wannan.
Mm.
A'a yana ɗan buga akwai ko irin daren nan ne da sauransu haka. Za ka ga an kawo mishi saboda ya ɗan yi
Eh. Samu raha, ya samu sauƙi haka, eh.
ya samu raha da sauƙi da mutane. Saboda ya zamana cewa duk wani abin da zai kawo mishi damuwa an ɗauke mishi.
Haka ne. Mm.
Kaga asibiti kenan.
Haka ne. Mm.
So asibiti yana buƙatar duk irin waɗannan abubuwan wanda yake cewa duk ana buƙatar sa a asibiti.
Eh. Ko da mutum zai daɗe a ciki ma'ana an riƙe shi, to zai zama na ba zai ji kawai ya samu canji da zamansa a waje ko kuma a gida ba.
Ko da mutum zai da yawwa sannan
Ko dai abin da yake buƙata na rayuwa an masa a ciki.
an masa a ciki. Sannan kuma kamar da muka yi magana, asibiti yana buƙatar dietitians da ake kira da Hausa, kamar misali masu kula da abin da mutum zai ci. Wato idan ka ɗauki kamar za ka samu cewa a asibiti akwai unit guda ne wanda su dietitians ne kawai a wurin, wato masu kula da abincin asibiti da abincin mara lafiya.
Mm. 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 To haka ne.
Saboda su suna da buƙatar kafin a yi ma mara lafiya, misali za a mai tiyata ne, za a mai operation ne ko wani abu, so ana buƙatar su su zo su duba
Mm. Mm. Me ya kamata ya ci, me ya kamata kada ya ci.
me ya kamata ya ci, me ya kamata kada ya ci. Kafin ƙa'ida shine cewa saboda su ba likitoci ba ne amma aikinsu yana da muhimmanci saboda cewa ko me za a yi mara lafiya abin da zai ci yana taimakawa wurin samun sauƙin shi.
Mm. Mm.
Saboda ƙasa ana buƙatar sa a asibiti.
Haka ne.
So idan ka ɗauki asibitocinmu babu su ma.
Eh, ƙwarai. Mm. Shi wannan gaba ɗaya ɓangaren.
Babu kwata-kwata, ba a maganansu.
Subhanallah.
To saboda haka shi za ka samu cewa mutum bai da lafiya yana shan magani amma sai ka ji an ce ai ya ƙi warkewa.
Eh. Mm.
Akwai abin da ya kamata mara lafiya bai kamata ya ci ba.
Eh.
So amma an ɗauko ƙwararre wanda ya kamata ya kula da wannan abun da duk abin da mara lafiya ya kamata ya ci asibiti ya rinƙa ba da shawara akai, ya rinƙa kuma dubawa.
Mm. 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 Haka ne.
Sannan ko da aiki za a yi mutum mara lafiya zai ce ya kamata A yanka shi ko bai kamata a yanka shi ba, kuma an yanka shi ga irin abincin da ya kamata ya ci.
Eh. Mm.
Shi zai zo ya duba a ina ya kamata ya yanka, saboda duk aikin shi ne wannan.
Kuma ina ya kamata ya yanka.
So amma a wuraren ba haka ba ne.
Mm. Eh.
Da yawan su nan za ga wani lokacin an ce ama mutum aiki, amma za ka sha mamaki ga nan da nan har ya warke. Kaga an ce a nan da nan abin kamar ba almara ba ne.
Mm.
An bi ka'ida ne, akwai masani a fannin wannan. In ka ci kaza aka yi maka kaza, to za ka samu sauƙi saboda kaza.
Eh, haka ne.
In kai kaza kuma kai kana cin kaza, za ka samu sauƙi.
Mm.
Kamar mutum ko da na mara lafiya ne, misali ka samu mara lafiyan rashin lafiya na ƙwaƙwalwa, akwai abubuwan abincin da ya kamata ya rinƙa ci, ba kowane abinci ba lokacin da bai da lafiya, saboda ƙwaƙwalwar nashi
Eh. Eh. Mm. Haka ne. Mm. Ta yiwu in ya ci mai irin ƙamshi da yawa ko mai abun nan da yawa zai masa asara abun haka ne a damu.
ko wani abu yau zai masa damuwa. To kaga yana buƙatar cewa shi wa'annan masana cewa okay, ga abin da ya kamata ya ci, sannan kuma ga irin abincin da ya kamata, saboda nan su ka'idarsu ne kafin a ba da abinci, in an dafa abincin a asibiti wurin su inda ake dafa abincin, sai sun duba abincin su tabbatar cewa wannan abinci ya cancanci a ba mara lafiya
Mm. Eh. Mm. Mm. Ko mai rashin lafiya iri kaza.
mai rashin lafiya iri kaza, ga abincin da ya kamata.
Mm.
Saboda dama za ka same saboda asibiti ne ake kira asibiti, akwai wannan tsarin ga marasa lafiya kaza a ɓangare fanni kaza, to abincin su kaza ne, an san adadin abincin su, an san irin kalan abincin da za su ci.
Mm. Eh, haka ne. Mm. Haka ne.
So kaga wannan aikin su kenan. Za ka samu cewa ɓangare ne guda a asibiti, duk a cikin asibiti ne.
Eh. Haka ne.
To asibiti da yana buƙatan wannan dole ne.
Haka ne.
Amma mu da ya samu cewa ba ma a damuwa da su da irin wannan abubuwan, me mutum ya kamata ya ci, me mutum ya kamata ya sha, wani lokaci ya kamata ya ci abinci, duk ba abin da ya dame su, abin da ya dame wannan ba ne.
Mm. Haka ne. Mm.
Kawai abin da mara lafiya ke so, yana sha'awan ya ci kaza ne, sai ga shi mai jin nashi, bari in je in so mishi.
Mm. Shi kenan kawai.
Ba maki idan aka so aka bashi kuma zai mishi illa da lafiyar shi.
Mm. Haka ne.
Amma duk bai damu ba, saboda me? Wanda ya kamata ya kula da abun babu a asibitin.
Mm.
Amma kuma ana kiran mai wurin asibiti.
Asibiti.
To kaga ana buƙatar wannan asibiti.
Haka ne.
To sannan kuma akwai abin da ake ce ma pharmacist, wato masu sai da magunguna.
Mm. Eh, shi ma ya kamata ya zamana a cikin asibiti kenan.
A cikin asibiti ne.
Mm.
In akwai asibiti, to akwai magani a asibiti.
Mm.
Irin ma asibitin, ka'idan asibiti shine cewa duk irin cutan da asibitin ke kula da shi, ke maganin shi, so duk irin maganin da ake buƙata a ɓangaren wannan cutan, to za a same shi a asibiti.
Mm. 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 To, ba sai an fita waje ba.
Shi ba sai an fita waje ba. Kaga sunan kamar haka suke, saboda sunan ma ba zai yiwu ka je waje ko ka ce a baka magani ba.
Eh. Lallai kam akwai magungunan da dole sai likita ya rubuta.
Dole sai likita ya rubuta.
Haka ne.
Sannan ba mai sai da magani kawai ya buɗe kawai. Yanzu misali kawai mutum dan na da kuɗi, kamar yadda ake a ƙasashen mu, kawai mutum na da kuɗi sai ya buɗe wurin sai da magani, ya buɗe pharmacist, kawai ya ci gaba da sai da magani.
Mm.
Duk wanda ka gan shi a pharmacist yana sai da wurin sai da magani, yana sai da magani ko a waje ne, ba a cikin asibiti ba, to za ka same shi masani ne, likita ne a fannin magunguna,
Mm. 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 Eh. Haka ne. Mhm. Kuma yana da takardunsa na shaida.
kuma yana takardun shi. Kuma za ga base in ya buɗe wurin sai da maganin shi, kafin ya fara sai da magani sai ya sa wannan rigan nashi na aiki, wannan farar rigan da ake ɗorawa, wanda ake kiranta a turance lab coat, wanda zai sa fara, sannan ya sa kamar ya shiga ya fara aikin shi, sannan ya fara sai maka da magunguna.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
A matsayin shi na likita, likita ne na ɓangaren magani, za a ga ya sa wannan matsayin yana aikin shi ne.
Haka ne ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne.
Watan profession ɗin shi ne yana aiki. Ba wai kawai mutum wanda bai san abin da yake yi ba ne, kawai saboda ya samu kuɗi ko ya ɗan je ya ɗan koya muku ya sai da magani, kawai shi ma sai ya buɗe wurin sai da magani, shikenan.
Kawai buɗe ya ɗebo yara ya zuba kawai.
Ya ɗibo yara kawai rinƙa ba su maganin da bai kamata a sayar ba ya sayar, wanda bai kamata ya sayar magani ba ya sayar mushi, maganin da aka rubuto bai kamata mutum ya sha ba ya bashi ya sha.
Mm. Mm.
To kaga duk yana buƙata. Shi yasa zaka samu cewa su nan in ƙasashen suka ci gaba, zaka samu cewa yau ka je asibiti, asibiti ɓangare kaza kai, to duk maganin da kake nema akwai shi a cikin asibiti.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Na farko ma yafi sauƙi, sannan yafi inganci, sannan dole asibitin a nan wurin za su siyan maka.
Eh.
A duba, okay, wannan maganin kaza ne, kaza kuɗin shi kaza da sauransu, ka biya ka tafi da maganin ka.
Mm. Haka ne.
So asibiti yana buƙatan wannan.
Haka ne.
Ba wai a ce wai asibiti ba ne kuma ba wurin sai da magani ba, sai ka fita waje ka sai ka siya.
Haka ne. Mm.
So zaka iya siyan mara kyau wanda ba likita ya rubuta ba, saboda akwai kamfaninnika na magunguna daban-daban.
Eh. Haka ne.
Amma kaga su asibiti ne sun san mai kyau, sun san wanda ya kamata a siyo, kuma suna da ƙwararru akan wannan abun, su ne a wurin.
Haka ne. Aba mara lafiya.
To kaga asibiti yana buƙatan wannan.
Haka ne. Eh, ƙwarai da gaske.
Dole asibiti kafin ya cika irin wannan yana buƙatan wannan abun. Ya zama cewa akwai shi wurin shan magani, wurin sai da magani.
Mm. Wajen shan magani da sha a taƙaice na'am.
Sannan kuma akwai abin da ake kira social workers.
Mm. To.
Kamar mun taɓa bayanin sa haka a baya cewa su kuma su ma'aikata ne, su kuma.
Mm.
Su ba ma'aikatan unguwar ba ne, ma'aikatan jinya ba ne.
Eh.
Su ma'aikata ne, suna aiki ne na kula kuma da lafiyan masu jinya.
Mm.
To, wanda suke jinyar marasa lafiya kenan.
Wani su marasa lafiyan kansu.
Mhm. Oho, masu jinya na.
Masu jinya, eh.
Haka ne.
Su ma'aikata ne masu kula da wannan.
Mm.
An kawo mara lafiya misali, za ka same su kamar da suke aikin su. Mu a can za ka samu cewa wasu asibitin ma ba ma irin wannan ma'aikatan.
Mm. Mm. Ai da yawa ma.
Babu ma irin wannan ma'aikata, amma akwai asibitin akwai su, kamar ma'aikatan gwamnatin asibitocin da ya shafi gwamnatin tarayya za ka samu su akwai a Najeriya.
Eh.
So amma za ka samu da yawan wasu asibitocin na jihohi ko na ƙananan hukumomi za ka same su babu.
Mm. Duk babu su.
Su aikinsu shine cewa idan an kawo majinyaci mara lafiya kenan, sai aka kawo mara lafiya, misali hatsari yayi ko ƙonewa ko wani faɗa ne ko dai wani abu ya faru da shi, amma kuma yana buƙatan a bashi kulawa, amma kuma a lokacin bai da wani wanda zai tsaya mishi, to su za su kula da wannan ɗin shi.
Mm. Mara lafiya kenan. Mm. Mm. Ko ƙonewa ko wani abu makamancin. Eh. Eh. Mm.
Za a gansu suna fita da takardansu suna neman taimako na taimaka ma mutane marasa lafiya irin wannan mutum.
Haka. Eh. Marasa lafiya irin waɗannan.
Za a yi hatsari, shi yasa za ka samu ba zai yiwu ka ji an ce wai mutum an kawo mutum an bar shi bai da lafiya wai ba a yi mishi magani ba.
Mm. Magani ba.
Mutum za ga an kawo mutum bai da lafiya sai a ce ai babu kuɗi.
Haka. Mm.
So ina wa'innan su wanda ake kiran social workers, ina suke?
Mm. Ƙwarai da gaske.
Aiki haƙƙinsu ne.
Haka ne.
Idan an kawo mutum mara lafiya, idan an kawo mutum asibiti, ana buƙatar a ceto ran shi ne, a ƙara masa lafiya, ba wai a bar shi ba.
Mm. Haka ne, a ƙara masa lafiya ba wai a barshi da cutarsa.
Sai aka ce an bar mara lafiya wai saboda bai da kuɗi. To ina su wa'innan suke? Bayan za a kawo mara lafiya a ce wai saboda rashin kuɗi ba mai wannan bai wani shi ba.
Rashin kuɗi an ƙyale shi, likita bai hau bai zo ya duba shi ba.
Dole sai an duba shi saboda ana buƙatar a ceto ran shi ne. To kaga su wa'innan social workers ɗin su haƙƙinsu ne.
Mm. Eh.
Idan mara lafiya ya zo sai ya zama na babu kuɗin, to haƙƙinsu ne su nemo kuɗin da za a yi ma wannan mara lafiya.
Haka ne. Mm. Mara lafiyan aiki. Haka ne.
To za ka ga suna fita da suna zuwa waje ko gansu a gefen titi da takardansu, su ne daga ɓangare ka gansu da ko rigunansu ko ma za ka suna neman taimako, ka bayar a rubuta a komai da komai.
Mm. Mm.
Kuma ba wai su an ba su wani zai cinye kuɗin ba, an ba su yana nan asibitin.
Mm.
Za su nemi taimako ko wurin kamfaninnika ne ko wurin mutane ɗaiɗaiku, ana ajiye wannan kuɗin.
Mm. Mm. Haka ne.
Idan wani mara lafiya zo, yau ga mara lafiya bai da yanda zai yi, to su asibiti su hukumar jinya, ma'aikatan asibiti ko ma'aikatan jinya za su yi magana da su cewa wannan mara lafiyan da yake asibiti yanzu yana kwance amma ba zai iya biyan kuɗin magani da sauransu.
Mm. Yanda zai yi. Mm. Mm. Kuɗin magani ba ko kuma ya ga likita ba.
To su ya ga likita ba. To su wa'annan su ne za su taimaka su biya duk abin da ya kamata a yi mishi.
Mhm.
Su ne gatan shi. Ba zai a ce an bar mutum ba mai kulawa da shi ba saboda bai da kuɗi ya ce ba zai samu lafiya ba.
Haka ne.
Yana buƙatan
Lallai kamar haka ne.
a ba shi lafiya. Haƙƙi ne na ba mutum lafiya.
A bashi. Kamar na ƙasashen da suka cigaba ma za ka ga duk abin da ake buƙata za a yi tayi, sai daga ƙarshe za a kawo bil.
Sai da ƙarshe za a kawo bil ɗin.
Daga an shigo da shi ba za a ƙyale shi, za a ci gaba da duk abin da ya kamata a yi masa, sai daga ƙarshe a kawo takarda.
To ai abin da ake so a nuna maka cewa su suna aiki ne a matsayinsu na ma'aikatan lafiya kuma a matsayin wurin na asibiti.
Mm. Mm. Lallai.
Abin da ake nuna maka ka je ma asibiti ne wurin ma'aikatan lafiya kuma ƙwararru wanda suka san abin da suke.
Mm. Lallai.
Da yawan mutanenmu wanda suke aiki abin da ya shafi lafiya ko aiki, ba wai suna aiki saboda kishin aikinsu ba ne ko son aikinsu ba ne.
Mm.
Aikinsu, akasarin aikin suke suna aiki ne don abin da za su samu, ba don su ceto ran mara lafiya ba.
Dan haka ne. Mara lafiya ba haka.
Kuma an ɗauke kai asibiti ana nufi wuri ne abin da ya shafi ƙwararre, abin da ya shafi harkar lafiya. So ya kamata ka nuna cewa kai fa ƙwararre ne a fanninka ta yadda za ka ceto ran mara lafiya.
Mm. Haka ne. Eh, haka.
A ce ka mutum ya zo da matsala kaza, ka mishi aiki kuma ya samu lafiya. Sai ya zama da cewa shi ne abin da kai ka samu suna, ka zama ka iya aikinka.
Mm.
Amma ba wai mai a ce kawai
Me za a shigo da shi?
me za a samu ba. Sai ga an kawo mara lafiya an bar shi.
Haka ne.
Bayan da za a kawo mara lafiya ko saboda bai da kuɗi wai sai ka ce an bar shi, ba zai yiwu ba.
Mm. Lallai da bambanci nesa ba kusa tsakanin mu da su.
So idan ka zo za ka samu cewa akwai bambanci.
Mm.
Asibiti daban, muna asibiti daban. Mu na za mu kiran shi wasu asibitocin mu asibiti ne.
Mhm.
Duk abin da ake buƙata asibiti suna da shi.
Mm.
Akwai wasu asibitocin namu.
Mm.
Amma ƙwararrun ma'aikatan babu.
In ka ko an samu to za ka ga ba na talaka ba ne.
Ba na talakawa ba ne. Wani asibitin za ga ita gwamnatin ma ta so har da kayan aikin.
Mm.
Amma babu masu iya amfani da kayan aikin.
Subhanallah.
Saboda ba su da ilimin amfani da kayan aikin.
Mm. Yawanci karatun da muke yi na likitanci a can wanda yake zaka kawai ana ta rubutu ne a takarda.
Ana ta rubutu ne a takarda.
Babu shi a practical, ba za a zo a yi shi a aikace ma.
A aikace ba. Sannan kayan aikin da ake buƙata babu.
Mm. Balantana a zo a yi shi a aikace nan.
Bai aikata aikace. A yi shi aikace. Duk wani abu da mara lafiya ke da ma'aikaci lafiya ke buƙata ya zama na cewa akwai shi, sai ya cewa in zai zo aikin shi ma zai aikin shi cikin jin daɗi.
Mm. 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 Haka ne gaskiya.
Wanda haƙƙi ne zama cewa ita hukuma ta ko hukumar asibiti ta kawo wannan kayayyakin.
Mm. Haka ne.
Saboda su marasa masu aikin lafiya cewa akwai haƙƙi cewa ku yau a matsayinka na ma'aikacin lafiya kana buƙatan kaza. Idan ba ka da shi ka ce a kana buƙatan a kawo maka kaza.
Mm.
Kana saboda marasa lafiyanka ka ce ka yi masa amfani da shi.
Mm. Haka ne.
So yasa za ka samu a nan ba a buƙatar ka ji an ce wai an kai yau babu kaza. Duk wani abu da kake nema gashi nan ne.
Mhm.
Abin da ake so a ceto ran mara lafiya. Ya za a mara lafiya ne ya samu lafiya?
Lallai ana ba lafiya muhimmanci da asibitoci muhimmanci a irin ƙasashen da suka ci gaba.
Ƙasashen mu. So amma mu can wasu lokacin mutum za ga ciwon bai kamata ya mutu ba, amma za ga an bar shi ya mutu.
Mm. Sai a ce Allah ne ya ko kwanansa ne ya ƙare.
Sai a ce Allah ne ya kashe shi ko kwanan shi ne ya kare. Lallai ba haka ba ne. Ciwon bai kamata ya zama cewa mutum ya zama illa ba, kuma za ga ciwo ya sa yana jikin mutum, bai kamata mutum ya zama kurma ba, sai a bar shi ya zama kurma. Sai a ce haka Allah ya kaddara. Lallai ba haka ba ne. Ba iya aikin ba ne, ba a san yadda za a yi aikin ba ne, babu kayan aikin ba ne.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Babu yadda za a yi mutum bai da lafiya sannan ga abin da aka yi mishi zai samu lafiya kuma ba a yi ba.
Mm.
Sai a ce haka ne, haka Allah ya kaddara.
Mm.
Ai ya kamata ku kawo kayan aikin da ƙwararru kuma akan fannin abin. Ba kuma a ɗauko wani ma'aikacin wanda yake shi kuma bai san yadda ya kamata ya aikin ba, ya ma mara lafiyan aikin ba ya taɓa inda daga nan kuma shi kenan
Mm. Ya kashe shi.
ya kashe shi kenan. Da yawan wasu marasa lafiyan za ka ko a feɗe mutum a je a taɓa wata jijiyar da bai kamata ba. Rashin iya aiki ne, rashin ƙwarewa ne.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Ya za a yi nan ka je ka jefa kawai ka zo wurin abu ka je ka nan ba ina ta in za ka shiga asibiti so nawa ba za ka ji an ce wai ga wai wani an mashi aiki, wai wani aiki ne aka samu wai ya rasu ko wani abu.
Mm. Mm. Lallai haka ne.
Ba su in ka ce musu ma ana samu za su ce maka ai ba zai yiwu ba ne.
Kawai za a ce ba likita ba ne wanda ya yi aiki.
Abin da za su gaya ma ai ba ma haka ba ne. Muna aiki a asibiti a make magana in suka kawo ya kasan ku ana kaza kuwa wani lokacin dai ka ce eh,
Mm. Na tsira da mutunci.
amma ka san ba ku da shi ba kuma nisan ci gaban ba. Saboda abin da ake kira ma yana za a wannan ba ku sani ba, saboda hatta mu'amala na aiki za ka samu cewa ana nuna ƙwarewa a kai.
Mm. Mm.
Su a ƙwarewa an ce mutum ƙwararre ne, ba ƙwarewa ba ne a mulki ko ƙwarewa ya dinga nuna cewa shi babba ne, ba za a yi mishi magana ba.
Mm.
Za ka samu babban ma'aikaci, babban masani akan abu, amma za ka ga yana mu'amala, za ka ɗauka ma kamar ɗalibi shi ba su irin wannan abin da shafi girman kai. Za ka samu babban mutum, babba ne ma'aikaci, za ka gan shi yana yawon shi kamar yadda kowa ke a ƙasa.
Mm. A ƙasa.
Amma misali ka ɗauki asibitinmu ne an ce babban likita ne, kafin ka gan shi ma ya zama maka aiki.
Eh. Mm. Kai ka ce wani shugaban ƙasa ko wani ɗan siyasa.
Ka ce wani shugaban ƙasa ne, ma'aikaci ne fa na lafiya.
Kuma in babu mara lafiyan nan babu bashi da aiki.
In babu mara lafiya nan ba shi. Amma kuma ya ɗauki girman kai ya fama kanshi. Aikin da ya kamata ya bai ba. Dan me ya kamata aka kawo shi wurin? Saboda ya kula da lafiyar mutane, amma baya kula da lafiyar mutane. Sai dai ya kwaso jakunkuna da girman kai a ba shi katon wuri, katon wuri, katon ofis. Abin da aka kawo ka zo na kenan, an kawo ka ne ka ceto ran al'umma.
Mhm. Mm. Haka ne.
So kaga sai ka ce cewa asibiti yana buƙatar duk irin wa'annan ayyukan. Ya zama cewa an samu duk wannan abubuwan, abin da ya shafi likitoci, likitocin ƙwararru na ɓangare daban-daban, abin da ya shafi unguwan-zoma, ma'aikatan jinya, su ma ƙwararru na fanni daban-daban, abin da ya shafi masu abin da ya shafi masu abinci, abin da ya shafi yauwa, abin da ya shafi kuma masu ɗiban jini, lab kenan a turanci, su ma suna da gayan muhimmanci.
Eh. Mm. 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 Fi kicin, abinci, kicin da tsafta. Aha, lab. Mm.
Likita ya zo ya duba mutum,
Mm. Ya rubuta.
ya rubuta yana buƙata a mishi a gwada jinin shi, a ɗibi jinin shi a gwada iri na kaza.
Mm.
To kaga akwai ya kamata a ce akwai ƙwararru masu bincike na jini, saboda su ne za su bincika, a binciken su gano cewa mun bincika mun gano kaza ne yake damun shi.
Mm. Mm. Haka ne.
Ko kuma a mun bincika abin da likitan yake tunani ba shi ba ne, babu wannan ciwon.
Mm. Eh.
Mun bincika yana da ciwo kaza, mun samu akwai kaza tattare da shi.
Haka ne.
Su suna bincike ne su fito da sakamakon, sai likita ya bi to ga maganin da wani ga maganin da ya kamata ya sha, ga maganin da ya kamata ya sha.
Eh. Haka ne.
So idan aka samu rashin ƙwarewa a kai, to za ga ba a samu sakamako mai kyau ba, mara lafiyan ba a bashi maganin da ya dace ba.
Mm. Mm.
Saboda tun farko wurin gwada jini, masu ɗiban jinin su gwada ba ƙwararru ba ne.
Mm. Basu ba da. Haka ne.
Abin da zai baka mamaki,
Mm.
ma'aikaci ne na gwada jini, abin da ya shafi ɗiban jini, wanda yake kamar misali ka ɗauki abin da ya shafi HIV ko da sauransu da ake magana.
Mm. Eh.
Duka gwajin a irin ƙasashen ci gaba, in ya maka duka a gwaji wannan gwajin da hepatitis da sauransu, bai mace maka ya wuce maka, ya wuce maka awa 1, awa 2.
Saboda kayan aiki da ƙwarewa.
Saboda kayan aiki a nan. Amma can za ka je an ɗibi jininka irin ƙasashenmu, za a maka gwaji, sai a ce ka dawo sati ɗaya ko sati 2.
Mm.
Mara lafiya ne fa.
Kuma jinin zai zauna har wannan tsawon sati 2 bai yi komai ba?
Zai zo na bai komai ba, amma wani aiki ake, menene a ciki da zai ɗauka, wani irin kayan aiki ne, kit ɗin kayan aiki ne babu ko komai.
Mm. Haka ne.
So sai abin zai baka mamaki ma, wanda ma'aikacin ne zai zo ya rubuta report ɗin cewa ya rubuta ma likita cewa ya yi bincike kaza ya samu kaza, kaza ya samu kaza.
Mm. Mm.
Sai ka sha mamakin ma an ɗibi jinin ma ya tsaye gwada jinin yadda ya kamata ya ba da cikakke bai yi ba.
Mm.
Kawai ya kan ɗauki takardar ya ci ciki.
Kawai me za a samu shine a gabansa.
Kawai me za a sa shi kenan sai ya ba. Shi yasa da yawa za ka samu cewa mutum an ce an gwada shi, in ya baro daga irin ƙasashen mu sai ya zo irin ƙasashen da suka ci gaba, sai ya zo ya ce ya zo nan ya zo neman magani, sai ya je ya kawo duka gwaje-gwaje gwajen shi da ya yi a can.
Mm. Eh.
Idan ya kawo sai ka ji an ce an samu kaza, an ka samu. Idan aka auna sai ya ga abin da aka samu a nan ya sha bamban
Da wancan gwaje-gwajen nan.
da wancan gwaje-gwajen.
Mm.
Me ya dalili? Rashin kayan aiki na farko. Na biyu, rashin ƙwararru masu wannan abubuwan.
Mm. Haka ne. Lallai akwai irin wannan, za ka ga ɗalibai ko da za su zo karatu akwai gwaje-gwaje da ake yi irin na HIV ɗin, irin na su TB. Sai ga a can ba a samu ba, amma nan da yake ba sa yadda dama mutum ya zo sai sun masa nasu.
Yawwa, ai abin sa ba su yadda an ga wasu daban.
Sai ka ga an gano wasu abubuwan da a can.
Abin za ka je abin kunya ne. An za ga mutum ɗalibi ne zai taho karatu, an je an yi gwaje-gwajen ya kawo, an ce an kai shi asibiti a Najeriya, ya zo certificate, an zo an mishi gwaje-gwaje HIV, an mishi gwajen hepatitis, an mishi gwaje-gwajen kaza, komai da komai an gama gwaje-gwajen shi.
Ya zo da certificate ɗinsa da ya gama.
An ce kuma duk babu. Ga sa hannun likita, ga sa hannun kowa a cikin takardar. Amma da an zo na an gwada ya ga duk wannan abubuwan da aka yi magana an same shi da shi. Da yawan wasu an mai da su gida
Sabida irin wannan matsalar.
saboda irin wannan matsalan.
Subhanallah.
Ka faɗa min, a ƙasan ku ne fa an ce kuma likita ne duba ka, ka je ƙwararren likita ya duba ka, an auna jininka, an je an ƙwararru a wurin jini sun gwada, wai an ce babu wannan cuta, kuma an zo na an gwada an samu.
Mm. Kai ka ce likitocin ba da bambanci karatun ko wani.
Abin da za ka fahimta kenan. So ka gani tun na farko akwai abu biyu: rashin kayan aiki na farko, na biyu kuma rashin ƙwarewa,
Eh. Mm. Sannan rashin damuwa da lafiya ɗin.
sannan rashin damuwa da abin da mutum ke yi.
Mm. Kawai ayi ayi dai a gama a tafi a biya a haɗa kuɗin.
Ayi ayi a tafi. Ba mamaki ma za ka yi cewa shi mara mai aikin an kawai je shi ya je ya ce ne kawai a rubuta a bashi
Eh, da yawa ana haka, ana haka.
takardar,
Mutum ya sa kuɗi
ko kuma ma an je an yi gwada an ga cewa akwai, amma saboda me yana so ya bar ƙasan a dai bashi takardar
sai ya ba da kuɗi.
sai ya ba da kuɗi ko a hanya.
Ko a hanya hanya.
Su ko a nan kaga bai yiwu.
Mm.
Idan aka rubuta namba 7 a nan, namba 7 ne aka rubuta ta, amma 8 sai aka yi kuskure, 8 ya kamata a rubuta.
Mm.
So idan ka je sai ya zama na cewa da kai kai wannan wurin sai ya zama na cewa an riga an rubuta 8 7 ne amma 8 ne, za su dawo da kai su ce ka koma can sai an gyara wannan 7 ɗin ta koma 8, sai an rubuta.
Mm.
Shi wanda ka same ba zai ɗauki biyu ya rubuta mai da 8 ba, zai ce ka koma can inda ka je sai an wannan. Kuma su ma ɗin da in zai je maka sai ya bi, saboda abun akwai shi, suna bin ka'ida.
Mm. Eh.
Saboda idan aka tashi akwai record.
Mm.
Idan kai sake ka gyara, duk ran da aka tashi bincike aka duba aka gano, to kai ma daga ranar ka san kwanan aikin ka yake, wato ma baka san aikin ka ba.
Mm. Mutum ya taɓa. Mm.
So mu abin da muka ɗauka kuma macen sai a ce alfarma.
Eh, akwai alfarma kam.
Ai ba alfarma ba ne, rashin iya aiki ne.
Mm. Haka ne.
Wannan ba shi aikin alfarma ba. Alfarma shine kai ma mutum abin da ya dace a lokacin da ya dace, shine alfarma.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Amma an zo an yi gwaje-gwaje,
Mm.
wani yana da ciwo kaza, ka san ciwon nan ga yanda yake, ka rubuta yana da ciwo kaza.
Mm. Eh. Haka ne.
In ya kamata ya sha magani ya je ya sha magani.
Mm.
Idan ya zo ka ƙara auna shi ya warke, sai ka ce a ya wanda sauransu.
Eh.
Amma ba haka ba ne, ya ragu.
Ko ya ragu.
Amma a can za ga an je an gwada. Kuma wasu ma ba ma na cuwacuwan ba ne, a'a an gwada ne a asibiti ƙwararru sosai, an gwada, an gama gwaje-gwajen, an yi komai da komai.
Mm.
Ya sha faruwa wannan, ba wai wannan ya faru mutane an zo, amma an je an gwada za ka an ce ma ai kaza ne.
Mm.
Sai ka suna ana mamaki, to wai ba mu da kayan aikin ne ko ba mu da ƙwararrun masu a duba abin wannan ne? Tambayar da za a maka kenan, ko dai ba a yi ne?
Ko dai ba a yi ɗin. Allah ya sauwaƙe.
To kaga menene rashin wannan abubuwan? Ya kamata shi ma'aikacin lafiya san cewa shi fa Na farko an masani ne akan abin da ya shafi lafiya kuma ƙwararre ya kamata ya yi kishin abin da yake yi, sannan kuma ya kishin mutanen shi.
Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
Na farko cewa zai yi ne saboda ya ceto ran al'umma, sannan kuma zai yi ne a matsayin shi na ƙwararre akan fannin abin da yake.
Mm.
Tun daga ɗaukan sunan mara lafiya, kakka ya rubuta abin da ba haka yake ba, har zuwa ga shi likita, har zuwa ga mai ba da maganin, har zuwa ga mai kula da shi ma'aikacin jinya, har zuwa mai kula da abincin da majinyacin zai ci, har zuwa mai ɗaukan jinin da zai duba a bashi ya duba ya ce ga abin da ke damun mara lafiya.
Mm. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Ya zama cewa ka tsaya ka yi aikinka tunda an koyar da kai ga abin da ya kamata ka duba.
Mm. Haka ne.
Ai ba zai a ɗauko wanda ba ƙwararre ba ne a ce an bashi wuri yana duba.
Haka ne. Kamar da kai batun suna ɗin nan, za ka ga su anan zai wahala wai ba ma asibiti ba, wurare daban daban mutum ya je a tambaye shi sunansa irin wannan na gwamnati. Kati ake nema kawai. Idan asibiti ne dama akwai katin asibiti.
Akwai katin asibiti.
Za a shigar ne. Kada ma mutum ya faɗi ba daidai ba.
Shikenan. Ba abin da ba buƙata.
Wasu duk wurare na gwamnati suna ce kawo kati kaza. Katin ɗan ƙasa ko katin makaranta ko wani abu dai da shi za a yi amfani.
Ko katinka. So iya, so saboda su sun ne akwai abin da kira shi na abin da ya shafi health information na mutane ko da asibiti ne wanda za ka samu ana computerizing na shi ne.
Mm. Eh, eh.
Ba a buƙata a ce ai ta yawo da takarda da folder.
Mm.
Idan yanzu ka zo nan an sa sunan ka wa sunan ka wani kaza, ka biya kuɗi.
Mm. Mm.
Da an gama rijistan ka sun tura saƙonninka duk ya bi ko ina.
Shikenan.
Duk inda za ka je a asibitin ba a buƙata a tambaye ka me sunanka.
Mm. Lallai.
Da ka ɗauki takardar ana baka kawai da ya ga numban kawai shikenan yana shigarwa sunanka zai fito da komai da bayananka da abin da ke damunka.
Mm.
Ka ga ci gaba kenan
Eh, lallai dai da damuwa da mutane, da lafiyar mutane.
da damuwa da mutane. Amma me mutane suke nufi cewa in an ce za a yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa za a rage ma'aikata. Ba rage ma'aikata ba ne, za a sauƙaƙa aiki ne a kuma me
Mm. Ai duka a kula sosai wajen aiki.
a kula sosai. Da duk wani yadda za a rage maguɗi da rashin iya abu da rashin abu ba daidai da ba alfarsu ya ragu.
Da alfarma. Za a rage alfarma kuma.
Za a rage alfarma, za a rage duk wani abu ne ya shafi wani cuwa-cuwa.
Mm.
Da an sa an tura sauransu. To abin da za ka fara maka misali yanzu ka so ma kayan na'urorin ne waɗanda za su yi aiki da shi a wannan fannin sun ƙware.
Sune matsala. Allah ya kiyaye.
To kaga wanda yake abubuwan da wanda yake makamata a ce mu abin da ya shafi harkar lafiya ya zama cewa ita a gwamnatance da su kuma mutane da su kuma ma'aikatan ya zama cewa an bashi muhimmanci kuma an yi abin da ya dace.
Mm.
Kar a sa san rai, kar kuma a sa neman kuɗi tun daga abin da ya shafi su masu gina asibitin, masu siyo kayan aiki a asibitin, masu magunguna a asibitin, masu kula da marasa lafiya da kowanne mai da komai.
Mm. Haka. Eh, haka ne.
Kowa ya tsaya ya aikin shi ya yi kuma yanda ya kamata yi.
Mm. Yanda ya kamata. Haka ne. To likita gashi lokaci yana hararar mu kuma an koro bayani. Ko ba kuma abin da ya kamata asibiti ya tattara lallai suna da yawa.
Haka ne.
Musamman abin da ya shafi ɓangaren tsaro ma ba mu taɓo ba. To kuma gashi lokaci ya mana halin nasa.
Eh, haka ne.
To ban sani ba akwai ɗan abin da za a ɗan ƙara ko kuma mu tsaya mu dakata anan sai zama na gaba.
Sai na gaba in sha Allah.
To shi kenan masu kallon mu da fatan an ji daɗin wannan shiri da muka kawo muku. Muna fatan alkhairi a madadin ni da na gabatar Abdullah Adam da kuma likita da muke tare da shi Dr. Hussein Magaji. Muna masa fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.